Daidai lokacin da ƙungiyar kwadago ta NLC ke gudanar da yajin aiki da zanga-zangar lumana a jihar Kaduna a sakamakon koran ma'aikata da gwamnatin ke yi a ƙarƙashin gwamna Nasiru Ahmed El-Rufa'i, 'yan kasuwan da ke unguwan Shanu wa'adin rushe rumfunan su ne ya cika. A lokacin da muka shiga wannan kasuwa ta unguwan Shanu, mun sami matasa na bubbuge rumfunar kasuwan. Mun ji ta bakin wasu daga cikin 'yan kasuwan, inda suka bayyana cewa gwamnatin Kaduna ta yi alkawarin biyan su shagunan su a baya.
Na Ibrahim, wanda ke ciyaman na 'yan gwangwani na nan kasuwan Gwacen, mu ne ya shafa tsindin ma wannan al'amari, tun da duk inda aka iyakance za a yi wannan aikin ɓangaren mu ne gaba da mu je muna biya, tunda ga yi abin da ake zuwa a turo ne gwamnati ta yi, sai kuma ya zama mu muka yi da kanmu ba da kuma saboda biyayya. Kuma wannan gwamnati san cewa mu muka zaɓe ta da kanmu, don kuma tunanin ta mana adalci da sauransu. To kuma muna roƙon gwamnati ta taimake mu kamar yadda muka zaɓe ta muka bata fara'a, idan muna sa ran ba za ta raba mu da wurin cin abincin mu ba, ta raba mu ko ba tare da wani kaso ya shigo hannun mu wanda za mu je mu nemi wani wuri na harkokin kasuwa mu a gaba. Saboda haka ba wani abu farin ciki ba ne dan dan uwanka suna ɗan buge-buge ku dinga kai munafunci da korafi na lalle ko har raba su da wannan wurin. In da tsari na wannan gwamnatin, to su hawa su tsira ba. Amma dai roƙon mai gwamna dan Allah na bai tausaya, kuma in ma ya ba da saƙon nan na wannan abubuwan, mu dai bai zuwa mu Na biyan diya, tunda an zo da sunayen mu, sannan an zo an karɓi rasit ɗin mu na bano, an yi namba, an sha kan namban mu da komai da komai, ko ba ga komai ba.
Na biyan diya. Ni itila'i ne ya zo mana wanda kasancewar a matsayinmu na 'yan kasuwar anguwar Shanu, akwai wani yanki da mai girma gwamna ya zo aka turo wasu jami'ai na gwamnati, a wato kasu da kenan, akan cewa su zo su zaɓi wani yanki da ake son a ba wa ainihin lana sobe wani wuri sashi da suke son su yi ainihin gurin fakin. To ainihin gaskiya shine mutanen da ke wannan yanki babu wanda ya bore, kuma alhamdulillah mai girma gwamna ya shaida wannan, dan an ɗibi shaguna akalla ba ƙasar ba shagunan nan suka kusan sama da 500 iya adadin inda aka ɗiba. To abin da ya zo mana daga baya sai ya kasance cewa an ce mana wannan guri da za a ɗiba, shin muna son a canza mana guri ne ko a muna son a biya mu kuɗin mu ne? Sai muka ce to gaskiyar magana, idan aka ce za a kai mu waje, ba mu san inda za a kai mu ba. Mafi ala shine a ba mu abin da ya sawwaka. Ainihin hukumar KASUPDA da shugabanninmu suka yi wannan tattaunawa. To sai ya zamanto cewa suka ce to za su je su dawo. Bayan sun tafi kusan wata ɗaya, wata biyu, cikin Ubangiji sai ga sun dawo. Bayan sun dawo suka ce to wannan guri sun amince da za su ɗebe shi, amma za su turo waɗansu wakilai da ake cewa valuers, ma'ana masu ainihin da duba darajar guri. Sun shiga shagunan mu sun auna waɗanda yake waɗanda shagunan suke da tiles, sun duba waɗanda suke da plaster da sauransu, sun auna sun duba. Kuma a yadda muka san wannan gwamnati mai adalci, mun san cewa duk in ta turo valuers a guri, mu mun san muna mata kyakkyawan zato, muna mata kyakkyawan yaƙini cewa za ta biya al'umma. Eh to roƙon mu ga mai girma gwamnati shine muna son mu gaya masa cewa idan bai sani ba ya sani, muna hangen ko tunanin cewa waɗansu al'umma ne suke nema su ɓata masa mulki, su ɓata masa gwamnati, wanda mu wannan mutane ba ma tare da su tsakanin Allah. Wannan gwamnati kowa ya sani al'umma ta kawo wannan gwamnati, kuma mu ne waɗannan al'umma insha Allah. To muna roƙon mai girma gwamnati idan bai sani bai sani da ya zo ya kawo mana ɗauki cikin wannan al'amarin, dan kada waɗansu ɓata gari su shiga su ɓata mu suna, sakamakon an yanke wani yanki an ce gaba ɗaya ba a son wannan yanki. Kuma mu wannan yanki mutane ne ga sunan dandazo sama da mutum 1000 suna ci abinci a wannan yanki. Shin muna roƙon mai girma gwamnati da Allah da ya kawo mana ɗauki da gaggawa a cikin wannan lamari, dan ga al'umma nan su fara cire kayan su. Kuma mu masu biyayya ne, ba ma jayayya da gwamnati. Idan gwamnati za ta kawo wani abu na ci gaba, mu a shirye muke za mu yi wata biyayya.
Sunana Alhaji Abubakar Sale. To ƙorafe ƙorafen da kusan duk ɗaya ne. To amma abin da zan ƙara shine a dai tsoron Allah. Duniyar nan barin ta za a yi. Duk yadda mutum yake nufi da ƙarfin mulki da komai, Allah ya fi kowa. In ka duba tun da aka fara rushe-rushen nan, wannan kasuwan da tun wa'adin gwamna na farko aka so a rusa mu a nan. Kuma mu dama ba din a gina mu ba ne, din a faɗaɗa wannan ma'aikatan da ke daura da mu ne. Babban manufan kenan.
Ba sabuwar kasuwa za a gina muku ba?
Babu. Tun a wancan lokacin aka so a tashe mu ba ka'ida, muka roƙi arziki, muka ce to mun yadda gwamnati ke da fili, amma jama'a kuma na da haƙƙi. Tunda wannan filin na gwamnati, local government ta ba mu izini, ta ba mu har takarda na permanent store allocation.
Na tabbatar muku da wuri
na tabbatar mana da wuri dindindin. Aka ba mu izinin gini.
Muka gina, muka sa dukiyoyin muka gina, aka zo aka ce ai mu tashi, muka ce to mu fa mun masu bin doka ne, tunda kuma mun bi doka mu ya kamata a yi mana adalci. Aka ce to shikenan, mutane suka zo daga Kadgis, aka zo aka auna shagunan da suke so su kora din a tashi akan za a biya mu. Ba mu ƙara jin komai ba sai yanzu da yake an riga yin amfani da dama an kasara mutane, duk kasuwanni an rurusa, yanzu sai ake so a yi amfani da wannan dama kawai shikenan, dama an samu buƙata. Abinda aka mana alkawari za a bamu ba a bamu ba. Ko a so a zauna da ma a ce ai ku yi haƙuri, to yanzu gashi za abin da za a yi ba sai kawai ji muke yanzu an raba kasuwan yadda suka so su yi, can gefen an bar su, nan gefen kuma su ko oho su tashi. Dama haka ake so, kuma sun cimma burin su. Mu dai muna roƙon arziki, duk dai ba mu gajiyawa, a dai dubi Allah a kuma saka wa jama'a. In mutane ba su saka ba, Allah zai saka mana.
Domin jin tabbacin wannan yarjejeniya da 'yan kasuwan suke ikirarin sun yi tsakaninsu da gwamnatin ta jihar Kaduna, mun tuntuɓi mai magana da yawun hukumar raya birane na jihar Kaduna, KASUPDA, sai dai ya bayyana mana yana hutu, amma zai turo mana lamban shugaban hukumar, Malam Sama'ila Duku. Daidai har lokacin hada wannan rahoto bai turo lamban ba. Nan gaba idan hali yayi za mu ji ta bakin su. Ibrahim Dattijo, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye.